Da za ka gwada zuciyata yadda take ciki, da ka zubar min da hawaye, Faruk. Saboda ina azabtuwa rashin ka a kusa da ni, Faruk. Kai ne bugun numfashi na, Faruk. Don Allah Faruk, ka taimaka ka so ni.
Wallahi ni kaina ban san ya aka yi ba. Ina matuƙar son yarinyar nan. Kawai buɗe ido ne na ga zuciyata a cikin tarkon so tsumu-tsumu, kuma ya mata lahanin da tabbas ba za ta ke ba har sai ta samu abin da take muradi. Wallahi abokina, ina matuƙar son yarinyar nan fiye da yadda nake son kaina.
Haba abokina, ai kai kake wahalar da kanka. Yarinyar da na ganta tana bin Faruk har cikin class.
Eh, Faruk? Wane Faruk wai?
Faruk na ajin mu mana. Har cikin class take bin sa, yana jajja mata aji, yana yarfa ta.
Tabbas abokina, da yadda zan raba kaina da soyayyarta, wallahi da tuni na yi tuntuni, tun a baya ba tun yanzu ba. Amma ina, ka san da cewa kuwa idan har na yi koda kwana ɗaya ne ban ganta ba, idanuwa na har zafi suke mun. Za ka ga wani lokacin ko na kaɗa time for break, ba na shiga class. A baki na ke tsaya kawai saboda in ga wucewar ta hankali na ya kwanta.
Sorry abokina, haka lamarin soyayya ne. Yayin da ka faɗa tarkon so sai haƙuri. Amma ba na fidda maran da za ka iya samun dama.
Dan Allah.
Allah wallahi, saboda na ga yadda kake jajircewa a kan.
Yasa fa nake yin ka fa.
Allah wallahi, saboda na ga yarinyar.
I do you, my man.
Ko ita sweetheart ɗin ta tana ina oho? Tun ɗazu na zo ina ta jiran ki, ina ta jiran ki, amma dai kin ƙyale ni. Oh God, ga dai mutane nan kowa yana abin da ya ga dama, amma ni kaɗai ana a tsaye. To wai kai, wai Minat kina ina ne?
Kai? Tabɗijan. Na tabbatar da cewa yanzu ka daina sona kamar da. Ka samo best abin da ka san ina so. Ka zauna kana sha kai kaɗai. Gaskiya ba amana.
To ai baki sani ba. Tun ɗazu na zo makarantar nan na dinga jiran ki, na dinga jiran ki. Kinga ina ta ganin mutane kala kala. Amma kin bani ni kaɗai a nan ko?
To yanzu dai sai ka ɗan bani.
Wannan? Ina baki kuma sai ki sha?
Eh mana.
To bani. Ke kanki kin san ba za ni baki ba. Sai wa za ki sha? So kin ga dai yanzu wannan? Sai dai ki ta kallanta. Tun ɗazu kai.
Amincin Allah tabbata a gare ki masoyata.
Na gode da wannan matsayin da ka bani.
A'a, ba buƙatar ki mun godiya jigon farin ciki na, domin ko kin cancanta haka.
Amma a gani na wannan matsayin da ka bani ya min girma.
Tabbas za ki iya a bakauna.
To Allah ya bani ikon iyawa.
Da wani kafa mashin na san shiga ciki ko?
Tom, mu je.
Kai Kabir, me yasa da ka hango ni na taho ka rugo da gudu ka gaya musu? Me ka zo ka gaya musu?
A malam, ba abin da yanzu in gaya musu ne, kawai dai na zo ne saboda ka riga ni shigowa ajin ne.
Ƙarya suke yi, caca suke yi a aji.
Caca?
Eh.
Kai Muhammad, daman caca kuke a cikin aji?
Malam, ƙarya take wallahi, ba caca muke ba.
Wallahi malam, ka duba ƙarshen seat ɗinsu za ka ga words ɗin.
Stand up. Stand up. I say stand up. Wannan uban me? Wannan uban me? Yanzu kai Muhammad, duk abubuwan da muke gaya maka ba ka ji a makarantar nan? Eh, ba ka ji? Duk abin da ake gaya maka kai ba ka ji? To wallahi za mu samu matsala da kai a makarantar nan. Dan kana ganin babanka wani ne shine za ka riƙa gaya mutane, za ka riƙa mutane abubuwa a cikin makarantar nan, to ba za mu lamunta ba. Wallahi tallahi sai mun kore ka a makarantar nan. Yau ko karatun ba za mu.
Kin san Allah, in dai ina cikin makarantar nan idanuwa na ba su arba da ke ba, sam sam sai in ji tamkar ruhi na baya jiki.
Wajen wani haka zalika ni wa. Wallahi ba na jin daɗi in dai ban ganka ba.
Na san da haka, kin san da ki mun zama guda jini.
Wace ke da za ki sa a dake ni a makarantar nan?
An sa an mare kai abin da za ka yi.
Kai?
Kuskura
Kai haka kai ka da in mari yarinya karama?
Kada kuskura ƙara sa hannu a kanta. Idan ko ba haka ba, sai kai babban da na sani. Ina fatan ka fuskanta.
Kuma ku yi abin da ya fi wannan sai an faɗa. Saboda makarantar ba ku kaɗai ne a ciki ba, ka gane ko?
Ok, ba mu kaɗai ba ne a ciki?
Yes.
Kai, za ka iya sadaukar da rayuwarta akan kake cewa ko? Za ka iya sadaukar da rayuwarta akan ta kake cewa ko? To za mu ga irin sadaukar da rayuwarta. Nan gaba idan ka ƙara tunanin marina, to kar ma ka sake ka farka daga baccin, ka wuce daga can kawai ka mutu, saboda idan ka farka ba za ka ji daɗin ganin abin da za ka gani ba.